Ni ma a ƙarƙashin jagoranci na, ni Babangida, ina nan ina iyaka ƙoƙari na wurin haɗaka na jihohin arewacin Najeriya, musamman Sokoto, Kebbi, Kaduna, Kano, Jigawa haka da Katsina da Bauchi da Plateau da Niger da Gombe, irin da Adamawa haka, da Nasarawa da Taraba da Yobe da Borno da Benue da Kwara da dai sauransu haka. Ina nan muna haɗaka wadda za mu je mu ƙalubalanci waɗannan mutane masu zanga-zanga a ofis ɗin EFCC da ke Abuja. Wannan buƙata tasu da sun ka zo da ita, mun san sun yi ne saboda siyasa da wani ƙuduri nasu na daban, domin dukkan kowa ya san sunna ce ta mutanen kudu, duk inda sun ka ga wani ɗan arewa zai bat wani tarihi babba, so za su yi ƙoƙarin ganin sun ƙalubalance shi saboda kada haƙar shi ta cimma ruwa. Wannan mutane ni ba zan ma kawo su ga kaina ba, tunda duk mai hankali ya dube su ya san suna yi ne saboda wata ma'amala ta siyasa, kuma wanda duk mai hankali ya san ba yadda za a yi a siyasantar da harkar tsaro. Ana ɗauko su ne daga kudu, wanda in ka dubi mahi yawan masu wannan zanga-zanga za ka ga daga Chidi sai Chineke da Uche. So mi shahi Uche da abin da ya shahi arewacin Najeriya? Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halil uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umman Najeriya, musamman arewacin Najeriya da gida jihar Zamfara. Da farko sunana Babangida Abdullahi Bazuka, wanda aka fi sani da Bazukson a dandalin sada zumunta.
A kusan kwana 2, duk wanda ya ji kana maganganu zai ji kana maganganu musamman na goyon baya, wanda dama duk wanda ya sani cewa kai magoyon bayan tsohon gwamnan jihar Zamfara ne kuma ministan tsaro a Najeriya, wanda a shekaran jiya kayi taro da 'yan jaridu da kuma yin wani gangami akan a nuna tur da Allah wadai da wasu kalamai, ko in ce da wani aiki da wasu daga cikin social media sun kai masa. A yau ga ka a wannan gidan TV tamu, me kake ɗauke da shi ya?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato dalilin kiran wannan muhimmin taro domin in tattauna da kai ɗan jarida shine kamar yadda na ga wasu bayan Allah, idan mai girma ministan tsaro, wato Dr. Honorable Bello Muhammad Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa, Shattiman Daular Usmaniya, kuma ƙaramin ministan tsaro na tarayyar Najeriya, ya yi baƙi, an yi hoto a cikin ofis ɗin shi, an yaɗa ma duniya, sai su zo suna faɗin maganganu waɗanda ba su da tabbaci a kansu na cewa ofis ɗin an mayar da ofis ɗin mai girma minista wurin ɗaukar hoto, babu wani aiki ƙasa. So ba za mu yi mamaki dangane da irin waɗannan mutane masu furta waɗannan kalamai ba, saboda lokaci muke na siyasa kuma ta demokaradiyya, kowa yana iya gayin abin da ya ga damar ya gayi. So mu kuma mabiya muna da bakin da za mu iya zuwa mu yi raddi ko kuma in ce mu bayar da kariya. So da farko ina son in gaya ma al'ummar duniya cewa zuwan mai girma ƙaramin ministan tsaro na tarayyar Najeriya, wato His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa, Shattiman Daular Usmaniya, a wannan ofis ta ma'aikatar tsaro na ƙasa a matsayin ƙaramin minista, ya samu nasarori da dama waɗanda in za mu yi ni mu kwana ina gaya maka nasarorin da ya samu cikin ɗan ƙanƙanin lokacin da Allah ya ara mashi wurin zuwa yau, so za ka yi mamaki. Amma mai sauraro zai so ya ji ko da kaɗan ne daga ciki. Daga cikin nasarorin da mai girma ƙaramin ministan tsaro ya samu a wannan ofis tashi shine ya samu nasara akan yaƙan manya-manyan 'yan ta'adda waɗanda na addabi Najeriya, musamman arewacin Najeriya, masu garkuwa da mutane da ansa kuɗin fansa, wanda kwana-kwanan nan akwai wani kasurgumin ɗan ta'adda wanda an ka kashe 8 ga watan Januwari Na wannan watan da muke ciki mai suna Janare. Wannan Janare babban ɗan ta'adda ne wanda ake zargin shine ɗan ta'addan da ya yi jagoranci an ka kai farmaki ga jirgin ƙasa da an kai ta yada an kai ma farmaki a kwanakin baya, mai safaran mutane daga Abuja zuwa Kaduna. Sannan kuma mai girma ministan tsaro, a matsayin shi na ƙaramin minista, ya samu nasara wajen tarwatsa sansanin, ko kuma in ce dabobi na masu garkuwa da mutane, inda Allah ya ba shi sa'a an ka kashe wasu daga cikinsu, sannan kuma an ka lalata kayan amfaninsu, wanda sanin kowa ne ga duk daba tana ɗauke da mutane, akwai mai mutum 1000, mutum 100, mutum 500. To duk inda an ka ce Allah ya ba da galaba an kashe babba daga ciki, so gaba ɗaya sauran za su tarwace. Balle ma bancin kashewa, Allah ya ba jami'an tsaronmu ƙarfin, Allah Ubangiji ya taimake su sun lalata dukkan abubuwan da suka amfani da su wajen kai ma bayan Allah farmaki ba dare babu rana. Sannan kuma mai girma ministan tsaro, a lokacin da ya shiga ofis, cikin iyawa Allah da buwaye shi, mai girma shugaban ƙasa ya ba shi damar ya hita waje ya samo jiragen yaƙi na zamani domin ƙara inganta tsaro, waɗanda cikin iyawa Allah kuma kawo yanzu waɗannan jirage sun iso Najeriya, an hannunta su ga jami'an soji na sama, waɗanda waɗannan jirage su ne ke kai ma dabobi hari ba dare ba rana, waɗanda ake kira jirgi mara matuƙi. So duk lokacin mai girma sabon ministan tsaro na tarayyar Najeriya, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, bardan ƙasar Hausa, Shattiman daular Usmaniya, aka samu wannan nasara. Sannan kuma ba nan ɗai nasarar ta tsaya ba. Zuwan mai girma ministan tsaro ya ƙara inganta mu'amala tsakanin hukumar tsaron Najeriya da ta ƙasar waje, wadda ake kira, wadda ake da a turanci ake ci abin da ake ce ma synergy. Waton kowa ya san hannu ɗaya bai ɗaukar jinƙa. Duk inda an ka ce ana son a cimma galaba kan abu, so dole sai an haɗa hannu. So da yawa akwai abubuwan da muke buƙata a nan gida Najeriya waɗanda ba mu da su, waɗanda za su taimaka wajen kai ma waɗannan mutane farmaki. So cikin iyawa Allah, waɗannan hukumomin tsaro na ƙasashen waje da Allah ya ba mai girma ministan tsaro dama ya je ya haɗaka da su, sun alƙawullanta muna insha Allahu duk lokacin da muka buƙaci taimakon su za su kawo taimako cikin agajin gaggawa. Sannan kuma ba nan ɗai abun ya tsaya ba, an ƙara ƙarfafa ma jami'an tsaro na ta hanyar ba su allowances ɗinsu waɗanda za su ji ƙarfi, su ji ƙarfin zuwa yaƙa waɗannan miyagu. Bancin haka kuma, lokacin da mai girma ministan tsaro ya zo, Allah ya ba shi dama a can yankin Niger Delta, mutanen da ke amfani da makamai suna zuwa suna fasa bututun mai, da kuma waɗanda ke haɗa irin ƙaramar refinery haka za a ce koko na matatan mai. Allah ya ba da sa'a an samu galabar gano sama ga matata ƙwara 400 da wani abu na bugi waɗanda ba su da lasisi. Bancin haka kuma, mai girma ministan tsaro a ƙarƙashin jagoranci ne na wannan ma'aikata, daga cikin nasarar da ya ƙara samu a wannan yanki, haƙar crude oil da ake samun ma ƙasa, a yanzu an ƙara samun ganga sama ga ganga miliyan 1.900, wanda duk waɗannan nasarori an ƙara samun su ne ta hanyar mai girma ministan tsaro, zaman shi na ƙaramin minista a wannan ma'aikata.
A idan mun ka dibi kamar da ka faɗa cewa ya samu tarin matsaloli, waya tarin nasarori, amma duk da haka za ka ga kusan kullum za ka ga akai akai akan samu wasu mutane sun tare a Abuja inda suke zanga-zanga ta rashin nuna goyon baya ga wannan minista. A matsayinka na magoyi baya ne, kuma a matsayinka na wanda kake ganin yayi abun da ya cancanta, kana ganin me ka kawo mai wannan ƙalubale?
Eh, to ai daman ka san ɗaukaka ba ta zuwa ba jarabawa, in ji Bahaushe. Sannan kuma duk inda ka ga nasara, so dole sai an fuskanci ƙalubale. Wannan mutane ni ba zan ma kawo su ga kaina ba, tunda duk mai hankali ya dube su ya san suna yi ne saboda wata ma'amala ta siyasa. Kuma wanda duk mai hankali ya san ba yadda za a yi a siyasantar da harkar tsaro. Ana ɗauko su ne daga kudu, wanda in ka dubi mahi yawan masu wannan zanga-zanga za ka ga daga Cidi sai Cineke da Uche. So mi shahi Uche da abin da ya shahi arewacin Najeriya? So kaga babu abin da ya haɗa su. So wannan abu kawai suna yi ne saboda dokar ƙasa ta ba su dama, suna da damar su je su yi, wanda mu ma dokar ƙasa, yadda dokar ƙasar ta ba su damar zuwa su yi wannan zanga-zanga, ni ma a ƙarƙashin jagoranci na, ni Babangida, ina nan ina iyaka ƙoƙari na wurin haɗaka na jihohin arewacin Najeriya, musamman Sokoto, Kebbi, Kaduna, Kano, Jigawa haka, da Katsina, da Bauchi, da Plateau, da Niger, da Gombe, irin da Adamawa haka, da Nasarawa, da Taraba, da Yobe, da Borno, da Benue, da Kwara, da dai sauransu haka. Ina nan muna haɗaka wadda za mu je mu ƙalubalanci waɗannan mutane masu zanga-zanga a ofis ɗin EFCC da ke Abuja. Wannan buƙata tasu da sun ka zo da ita, mun san sun yi ne saboda siyasa da wani ƙuduri nasu na daban. Domin dukkan kowa ya san sunna ce ta mutanen kudu, duk inda sun ka ga wani ɗan arewa zai bat wani tarihi babba, so za su yi ƙoƙarin ganin sun ƙalubalance shi saboda kada haƙar shi ta cimma ruwa. So mu kuma cikin iyawa Allah, dokar da ta ba su dama su zo su ƙalubalance mai girma minista, a ce a ɗauko wani kes nashi na abin da ya gabata. So haka mu ma za mu je mu roƙi EFCC da su yi ma Allah su jingina wannan ƙuduri nasu, su bari wannan haɗaka, wai su bari wannan ƙoƙari da yake na ƙoƙarin ganin an dakuce wannan matsalar tsaro da ta addabi arewacin Najeriya, da Allah su bari sai ya ƙara wannan assignment wanda Ubangiji na ɗan lokacin da Ubangiji Allah ya ara mashi. So daga baya mu ba mu hana su bincike shi ba, sai su bincike shi, saboda sha'anin tsaro sha'ani ne wanda ya shahi kowa.
Ba ka ganin cewa tun da kamar a zargin sa ne ake ya aikata ba daidai ba, a bar shi ya, ko in ce a bar ita hukumar ta yi abin da ya cancanta a kai ne? Ko kana ganin cewa suna yi ne don ɗauke hankalin a shi daga ci gaba da ayyukan ci gaban a samar da tsaro a Najeriya ne?
Eh, ɗan jarida, ai ka fahimci magana ta. Shi wannan ƙalubalanta da suka yi, suna ƙalubalanta ne kan abin da ya wuce na lokacin da yana gwamna. Mu kuma yanzu muna magana ne a lokacin da Allah ya ara mai a matsayin shi na ƙaramin minista. Kusan in ce dukkan manyan jagororinmu da ke riƙe da wasu madafun iko a halin yanzu, babu wanda bai da irin wannan issue. Sannan kuma zargi ne ga kamance. In an ce zargi, ba abu ba ne wanda ya tabbata. So suna da damar su je su kai wannan korafin, mu ma muna da damar mu je mu roki a jingina wannan korafin, a bari wanga assignment ɗin da Ubangiji Allah ya bashi lokaci ya yi, a bari ya ƙare. Da a ce a cikin ma'aikatar tsaro ce an ka samai da wannan badakala, ba za mu damu ba. So abu ne wanda ya wuce ake zargi. So kaga abu ne wanda bai tabbata ba. So shi nike magana.
Da ƙarshe, menene fatan ka ga shi a wannan minista?
Fata ta ga wannan minista, Ubangiji Allah ya ƙara ƙarfafa mashi ƙwarin gwiwa. Sanin kowa ne yau mutanen Zamfara sun tashi cikin farin ciki ganin yadda Ubangiji Allah ya haɗa su shi da mai girma gwamnan jiha Dr. Dauda Lawal a wajen taron manyan arewa kan abin da ya shafi harkar tsaro. An gansu tare da mai girma gwamna sun rungumi juna, an yi musabaha, sun yi taro da 'yan jarida, kuma sun ƙara shirin ma 'yan jarida cewa da izinin Ubangiji Allah da ƙarfin Allah za su yi iya ƙoƙarin su kan ganin sun yi haɗaka.
In na fahimce ka, kukan ku kenan magoya baya kun ji daɗin wannan haɗaka?
Mun ji daɗi sosai, saboda ai jagorori ne. Duk inda siyasa ta shiga kan haka kuma kaga an zo saboda maslahar talaka, don wa'annan abubuwan gaba ɗaya da sun ka jingina siyasa sun ka zo sun ka rungumi sulhu tsakankaninsu Domin tunkarat wagga matsalar ta addabi ɗan talaka. So ai ka san abu ne na jin daɗi, saboda ai suna yi ne dan ba suna yi ba ne don kashin kansu. Don da in ka duba yanzu kamar irin mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal, so in yana yi ne don kashin kai ne, ai yana tare da jami'an tsaro, zai ce ya ci gaba da abubuwan da yake tun da shi ya san yana cikin kariya. To balle shi ministan tsaro da sojoji ba adadi masu abu da abin su za a ce. So muna fatan dai Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lahiya da yalwar arziki a ƙasarmu Najeriya da arewacin Najeriya da jihar Zamfara. Sannan kuma muna kira ga 'yan uwanmu da su tashi tsaye da Allah su taimaka ma wa'annan bayan Allah wurin yi masu addu'o'i da samun nasara, saboda shugabanni ne. Idan Ubangiji Allah ya ba su nasara, su muna yi nasara; idan kuma sun samu matsala, su muna samu matsala.